Asiya, kin yi kyau sosai. Irin wannan walwali da kike sai ka ce za ki je ganin gwamna.
To ai kai ne gwamna.
Kika ce? Asiya kenan. To Asiya, idan ni na zama gwamna, ai tazarce zan nema. Daga tazarce kuma in kuma neman tazarce, sannan in zarce kuma in yi saɓi zarce. Kin ga na zama ɗan lelen gwamna kenan ko?
Gaskiya kam.
Eh?
Gaskiya ne.
Alaikum salam.
Sanda zuwa.
Barka da ina wuni? Kuna nan lafiya? Alhamdulillah. Madalla. Asiya, iyayenku ne?
Babana ne.
Babanku? Amma kika ƙi gaya mun neman irin wannan gaisuwar? Ai da kin gaya. Je ki gaya masa gani nan zan shigo mu gaisa.
Daga haɗuwa?
To ai daga haɗuwar dama ya kamata a ce na shiga na gaishe shi ai. Saboda akwai wasu 'yan dalilai zuwa gaishe shi zai mana amfani gaba ɗayan mu. Kuma ba haka kawai zan shiga in fito ba ai ko? In je ki gaya masa.
To bari in same shi.
Asiya. Asiya. Na samu wannan ai garawasai. Ina gajiya? Lafiya ƙalau? Sannu ko?
Wannan yarinya kana son su ne?
Eh, ina son ta.
Za ka aure su ne?
Kanwa ki ce?
Ah, ah, mallam ya mutu. Ah, mallam, wannan yarinya da iska ne, sai ka sai ka.
Ya kashe ni?
Sai ka sai ka. Da iska gidi gidi ne.
Ke, ke, dalla saurara. Kamar ya zai kashe ni, kin taba ganin wani ya kashe wani? Allah shi yake kashewa ya raya.
Da iska ne.
Yau kika ce?
Wannan yarinya da iska ne. Da iska ne Asiya.
Me wannan matar ta ce
Ba komai. Ai mu mun saba da gwagwarmayar rayuwa. Mun ga jiya mun ga yau. Ba abin da mu yake bako a wajen mu ai. Ba komai. Kin faɗa masa?
Gashi nan.
Mu shiga ko?
Mu je.
Kama ni.
In kama ka? Baka. Bari na a haka.
Salamu alaikum. To, barka dai. Alhaji, Alhaji, lafiya kalau, lafiya lau, lafiya kalau. Madalla. Sannan ni yarinya ta zo ta ce ana sallama, na ce to.
Ni ne na ce ta neman mun izini a wurinka.
Allah
In zo in gaishe da kai domin ka san wane ne ni.
Gaskiya.
Kuma ba da wasa nake yi ba.
Ikon Allah to.
So tari za ka ga wani zai zo da wasa, ni ba da wasa nake ba. Shi yasa na zo in nuna maka kaina, ka san ni, in san ka kuma ka san da gaske nake.
Gaskiya ne.
Kuma ba a dashi zan yi na wannan aure ba.
Gaskiya ne.
Ni akwai komai da ka sani na aure. Allah ya rufe asiri, alhamdulillah akwai. Ko gobe ka ce a fito zan fito.
Gaskiya ne. To ai Alhaji dama ai duk wani uba ai irin ku yake so su zo gurin yarsa. Ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Saboda waɗannan yara da kake gani, mafi yawancin waɗannan yara da suke zuwa, wallahi ba auren ne a gabansu ba, kawai sai dai kawai dai su ɓata wa kansu lokaci, su ɓata wa 'yan mutane.
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane?
Gaskiya ne ranka.
Saboda haka na ji daɗin wannan zuwa da kai.
Gaskiya.
Kuma Ubangiji Allah isa rabon ka ci.
Gaskiya ne.
Eh, Allah isa rabon ka ci.
Kuma
Yanzu abin da za a yi, tunda Allah ya sa ka zo ka gabatar min da kanka, to ni ma zan zauna, abin da muka yi muka yanke hukunci, to zan gaya mata, sai ta gaya maka kuma duk yadda abin yake ciki.
Idan babu damuwa, mu yi musayan namba ma, ka bani namba ka sai in baka ta, inda wani abu kaga sai mu yi magana.
A to ana haka, ni ma tawan aikin nan na zo da ita.
Ga kuma wannan. Ga wannan ranka ya daɗe, sai ka.
Na menene?
Na yara ne, ba naka bane, a raba yara su sha alewa.
To Alhaji, har da wahala.
Ba komai. Wannan ai ba wani abu bane. Da shiri ma na zo ai da ba wannan magana ake ba. Ranka ya daɗe.
Allahu akbar. To Ubangiji Allah ya saka maka da alheri.
Amin ya rabbi.
Allah ya lambatawa ka sa sufuli.
Ito shikenan.
Kana ji?
Eh.
Maƙota.
Gimbiyata, na ƙara so ga na ƙofar gida. Okay.
Malami haka.
Me ya faru?
Ya za ka zo ƙofar gidanmu ka kure mana kiɗa sai ka ce ka zo club?
Nan gidanku ne?
Ban gane ba. Gidanmu ne mana. Kaga malam, ka kashe wannan kiɗan ko ka ja mota ka
Ba zan kashe ba.
Ya za ka zo ƙofar gidan mutane ka Cika musu wannan uban kiɗa sannan in maka magana in ce ka kashe, ka ce ba za ka kashe ba, kuma ka ce ba za ka bar nan gurin ba. Wannan wani irin sakarci ne?
Sai dai idan ke ce kike sakarci. Idan ma nan gidanku ne, ai ba ke kaɗai bace a gidan. Don haka ni ba gurin ki na zo ba.
Na ji ba guri na ka zo ba, amma ina da ikon da zan iya ce maka ka kashe wannan kiɗan ko ka bar nan ƙofar gidan.
Ba zan kashe ba, kuma ba zan bar nan ba.
Ok, haka ka ce?
Haka na ce.
Haka ka ce? To ina zuwa.
Ko a cikin zuga na yarda da bebe na, har a cikin raina na yarda da zaɓina. Ina fito mu haɗu zan baka furen ƙauna baby.
Kina kawo mana yara marasa tarbiyya ƙofar gidan nan. Ba kya mana adalci, wani sai ya ɗauka duk 'yan gidan mu halin mu ɗaya.
Wai ke Walida, wannan wace iriyar tsana ce kika min? Ki kashe ni mana ki huta.
Yanzu fi sabilillahi saboda kin kawo yaro ƙofar gida ya ƙure mana kiɗa sai ka ce a club, saboda an miki magana wannan shine tsana? Allah ya shirye ki.
Me haka na ruwa a jikinka?
Wannan yarinya ne da ke gidanku yanzu ta watsa mu ruwa.
Walida ita ta watsa maka ruwa, to akan me?
Ko saboda kawai na zo gurin ki na kunna kiɗa a ƙofar gidan nan, shikenan ta ɗebo ruwa a cikin wannan roban ta watsa min jiki.
Ina zuwa, ina zuwa.
Kai, lafiya? Menene haka? Bari. Lafiya? Me faru? Me sami?
Wani ɗan iskan saurayi ta kawo ƙofar gidan da ya zo ya ƙure mana kiɗa, saboda mata magana shi ne ta zo ta watsa mana ruwa.
Saurayi na ta watsa ruwa. Me yasa ya me ke faruwa? Me ke faruwa? A'a. Me ya faru? Watsa mai ruwa.
Saurayi na ta watsa ruwa.
Me ya faru? Ina tambaye ka.
Saboda me yasa za ta kawo wani ya zo ƙofar gidan mu ya ƙure mana kiɗa sai ka ce gidan 'yan rawa?
Ina ya gafara ta kamar kake. A ke me yasa kullum a rayuwarki ga ki yar kankanuwa ki bi shekarunki, amma hasada ta mamaye miki cikin zuciyarki akan yar uwarki, kake manta ubanku ɗaya, kuma ba ki da iko da ƙofar gidan nan ke kadai, ita ma ubanta ne, ƙofar gidan ubanta ne, ki dinga iko da ƙofar gidan uba. Bakin ciki saboda to kin ga, amma abin da za a yi shikenan. Sarki kuma kawa ka gida ko to ke ki je ki kawo wanda zai saka karatu a ƙofar gidan, shine dai da ki ka saurayi kina da shi ma, ai ba ki da saurayi ba. Allah ne zai bata. Ke da an yi magana shi ke nan sai ki buɗe ka tsalle ki buɗe mutane wuta.
Ya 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 ya.
Ki riƙa mutane surutu aka ta.
Kai! Billahi lazi da ke yi. Ni za a riƙa irin wannan wulaƙanci a gidan ne? Saboda Allah da Annabi na ji duk abin da kuke faɗi. Menene mutum sai mun yi baƙi kuma sai a zo ana cin mutuncin su.
Baba, ya za a iya zo ƙofar gida ya kure mana kiɗa sai ka ce gidan 'yan rawa?
A'a.
Baba, wannan kuma ne ya gano kuɗin da ta watsa wa ruwa.
Au. Shi ne?
Kai, ana mulkin kama karya a gidan nan. Ana mulkin mallaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, ƙara mata. A ƙara mata wallahi.
Yanzu saboda Allah da Annabi tarwatsa mana mutane za ku riƙa yi.
Eh, to ai
Baƙin arziki kuma su za a riƙa kora?
ba samu ba ne ai.
Bari in je in ba shi.
Ban da ya mu tafi ɗauko takalmina. Ai ni ai gidana aka zo. Ni aka ciwo mutunci.
Allah da Allah ya kyauta wannan abun kunya.
Ni ya fi dacewa da in ba ta. Arziki na zuwa mana ana jan.
Wannan abun kunya har ina.
Arziki na zuwa mana ana ja mana.
A'a.
Allah shi kyauta. Inna lillahi.
Yanzu ku ba shi haƙuri da Allah. Alhaji da.
Ku roƙe shi gafara, ku ba shi haƙuri.
Na'am, inna lillahi wa inna ilaihi. Yaro.
Na'am baba.
Ashe kuma abin da wannan yarinya mai butsin kai ta maka kenan.
Wallahi amma ba damuwa, zan je in canja kayan ma, ba damuwa.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi yaro kai haƙuri. Wallahi yarinya ce haka Allah ya ba mu ita hankali babu ko kaɗan.
Ayya.
Tana kullita mu ga mutanen da ba san mu ba wallahi.
Ayya.
Kai haƙuri.
Babu damuwa baba. Ita Allah ya bata lafiya. Babu damuwa.
Amin, amin, amin.
Babu damuwa.
Kak.
Babu damuwa wallahi.
Wayyo Allah na sannu kaji. Kak.
Wallahi.
Ka share kan ma duk gashi nan ya.
Abun nan.
Ba damuwa, na gode ba.
Sannu ka ji?
Na gode.
Ai sai ka rufe, sai ka sa abun nan ko in goge, a goge maka ne?
Ba damuwa.
Ka goge kan in mura, in ruwa in ya shiga kanka sai ka ga mura ta abun nan.
Ba damuwa.
Sannu Allah ki.
Ga wannan.
A a a a a a a a ci mutuncin ka yarinya ta ci mutuncin ka, sannan kuma ka abin nan ka je ba wankin mota kace za ka je ba? Ka je ai haka?
Ba damuwa. A'a, ba damuwa.
Da ka bari wallahi da ka bar su.
A'a, ba wallahi ba damuwa. Ai ce fa ne dai wannan ai.
Kin gani, kin gani albarkacin ki ne.
Wallahi.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Ka yi haƙuri wallahi yarinya ce gaba ɗaya kanta da motsi.
Baby, baka gajiya da hidima haka kamun kuma har da mahaifina.
Haba Asiya. Duk fa a dalilin ki ne. Kar ki manta. Kin san irin san da nake miki, saboda haka ba abin da ba zan iya yi ba akan ki.
Ka gane?